One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Rundunar soji zuwa ga Turji: Za ka haɗu da mahaliccinka nan da ba da jimawa ba. Rundunar sojin Najeriya ta yi gargaɗi mai ƙarfi ga fitaccen shugaban 'yan ta'adda Kacalla Bello Turji, tana mai cewa kwanakinsa sun ƙare kuma nan ba da jimawa ba zai haɗu da mahaliccinsa. Wannan jawabin ya biyo bayan rahoton kisan manoma 11 da Turji ya yi a garin Lugu, ƙaramar hukumar Isa, jihar Sokoto. Major Janar Edward Buba, wanda ya wakilci babban hafsan tsaro, ya musanta jita-jitar cewa sojoji sun rage ayyukansu akan 'yan fashi da makami, 'yan ta'adda da kuma masu satar shanu, inda ya ce rundunar na ci gaba da farautar manyan shugabannin ta'addanci kamar Turji. A cikin rahoton wannan zangon na baya, mun kashe wasu fitattun shugabannin ta'adda, amma game da Turji, lokaci ne kawai zai faɗa mana. Za a shirya masa ganawa da mahaliccinsa, in ji shi. Kan batun jita-jitar ficewar Jamhuriyar Nijar daga dakarun haɗin gwiwar ƙasashen tafkin Chadi, wato MNJTF, Major Janar ya ce hakan na da illa sosai ga tsaron yankin. Ya ce haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen yana da matuƙar muhimmanci wajen yaƙar ta'addanci da rashin tsaro a yankin. Bai kamata wata ƙasa ta fice ba, domin duk abin da ya shafe su yana shafan mu. Idan ƙasa ta fice, hakan yana rage ƙarfin haɗin gwiwar da kuma matsin lamba kan 'yan ta'adda, ya bayyana. Dangane da ƙorafin da ake yi kan kula da sojojin da suka ji rauni a yayin aiki, rundunar sojin ta karyata zargin watsi da su, tana mai cewa suna da cikakken shiri na kula da lafiyar jaruman da suka sadaukar da kansu don kare ƙasa. Saƙon sojoji: yaƙi da ta'addanci yana ci gaba, kuma a cewar su rayuwar Turji tana gab da kawo ƙarshe. Jamila Ahmad, One Arewa TV.
Ta ga wasu mutu.
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.